Da yawan mutane idan azumin Ramadana ya kusanto, hankalinsu yana tashi, wasu sabida lalurori da suke damunsu, wasu kuma sabida rashin juriyar yunwa da ƙishirwa. Da yawa daga cikin lalurori waɗanda suke iya wahalar da mutane masu azumi, mashahuriya da aka sani shi ne ulcer. Abu na biyu shi ne dattin ciki wanda yakan haddasa wato rashin daidaito na cikin mutum. Akwai hanyoyi da yawa da ake magance waɗannan matsaloli in Allah ya so ya yarda. Wanda ke fama da matsalar ulcer har take barazana ga hana shi azumi, kuma ga shi yana son ya samu lada da Allah yake bayarwa a cikin azumi, hanya mafi sauƙi shi ne a samu ganyen kalgo, ganyen marke tare da wato ganyen sabara. Ganyen kalgo, ganyen marke, ganyen sabara, a haɗa su yawansu ya zama yawa ɗaya, a niƙa su su zama gari mai laushi sosai, a riƙa sha da kunu, koko, nono, zuma da makamantan haka, abin da mutum zai iya sha. Ba dole sai madara ba. Wasu suna ganin in suka sha madara a cikin wato in suna da ulcer, hakan yana taimakawa wajen raba su da matsalar ulcer, amma a zahiri madara tana ɗauke da wasu sinadarai waɗanda ba a buƙatar mai ulcer ya riƙa yawan amfani da ita. Sabida haka a riƙa shan maganin sahur da buɗe baki, rabin cokali a sahur, rabin cokali a buɗe baki, ko kuma in ba azumi ba ne ba sai a riƙa sha safe da yamma. Insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi daga ulcer cikin ƙanƙanin lokaci kamar an yi ruwa an ɗauke. Wanda ke fama da matsalolin ciki, yawan tashin zuciya, yawan tara yawu a baki, rashin jin daɗin wato harshe da makamantan haka, in ana son a kawar da abin ta sauƙi shi ne a sha maganin wanke ciki. Magungunan da ake sha na wanke ciki shi ne akwai wani magani da ake cewa hantsi. Hantsi ɗin nan furen wato furen flasko ne. Akwai icen da ake cewa flasko wanda ake sha shi ma don wankin ciki. Za ku ga mafi yawa iyaye da kakanni idan azumi ya matso ana yawan amfani da irin wannan domin samun lafiyar ciki, mutum ya samu damar yin azumi salin alin. In Allah ya yarda ana amfani da ganyen flasko ɗin a riƙa wato tafasawa da ‘yar tsamiya kaɗan ana sha. Sau ɗaya ake sha ko sau biyu a rana. In kana da zurfin ciki ko kuma datti ya yi yawa a cikinka, in ka sha sau ɗaya ba zai wadace ka ba, sai ka sha sau biyu. Sannan idan aka sha aka ga gudawa an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, ka fahimci kamar za ta wahalar da kai, sai ka nemi ruwa mai sanyi ka sha, shikenan shi ne makarinsa. Kana shan ruwa gudawar za ta tsaya in Allah ya so ya yarda. Sannan idan wato furen flasko ɗin aka sha, wato hantsi, shi ma za a iya bi ta wannan hanyar, amma shi hantsi za ka iya shan shi da shayi ko ruwan zafi kawai. In Allah ya yarda za a samu wanke ciki, abubuwa su tafi daidai yanda ya kamata. Sannan abu na ƙarshe, shawara: a yayin da mutum ya yi sahur bai kamata ya kwanta ba, a riƙa bari sai abincin ya narke, kamar an bari bayan sallar asuba. Hakan ne zai sa a samu sauƙi daga yawan gyatsa mai wari wacce ake samu bayan an yi sahur. Assalamu alaikum wa rahmatullah.